Kamar yadda kowa ya sani cewa zanga-zangar da aka gudana yau ya yi muni a jihar Kano, a inda daga baya aka fara gano wasu makirci da aka tsara ƙarƙashin wannan zanga-zanga, wanda dama tun kafin a fara an yi hasashen haka. Gwamnan jihar Kano ya ce ɓata gari sun lalata manufar zanga-zangar da aka yi yau ta hanyar fasa shagunan mutane da kuma ma'aikata tare da cutar da al'umma, wanda duk wanda ya kalli yadda abin ya gudana a jihar Kano za mu ga yadda mutane ke dafifi suna ɗiban kayan abinci da wasu al'amura wanda suka shafi kayan amfani na ofisoshi da dai abubuwa wanda mutane ke iya gani. Wannan lamari ya tada hankalin mutane a inda aka gane cewa an ɗauki nauyin wasu 'yan daba ne suke aikata irin wannan ayyuka, abin da ya yi muni matuƙa a jihar Kano. Amma za mu baku da wasu jawabai muhimmai don ku tabbatar da makircin da aka shirya ƙarƙashin haka, wanda kowa ya sani cewa gwamnatin jihar Kano ta yi maraba da zanga-zangar lumana domin ganin an kwato 'yanci na kai da kai don ƙasa ta zauna lafiya cikin aminci da walwala. Amma an turo ɓata gari sun ɓata sha'anin, a inda suka kutsa suka yi abubuwan da ba su dace ba, wanda ya jawo sa dokar ta ɓace a faɗin jihohin baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu baku da jawabin wannan bawan Allah domin ku ji irin abubuwan da aka yi hasashe a kai da abubuwan da aka gano ƙarƙashin wannan lamari.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Abin da ya faru yau a Kano a wajen zanga-zanga da safe, ni na fita wajen ƙarfe 7, kafin ma 7 na safe, kamar yadda masu zanga-zanga suka tsara cewar za mu taru a ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Nasarawa, daga nan a ɗunguma a tafi a miƙa saƙon a koken al'ummar jihar Kano da Najeriya akan yunwa da fatara da talauci da gwamnatin shi ta jefa al'umma zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kano. A to a lokacin muna ƙofar Nasarawa wajen ƙarfe 7 da minti 20, ina kyauta da zaton jami'an tsaro sun kira mu, ina jin na farin kaya, sun ɗan tsegunta mana cewar akwai kamar wasu da ake tanada don su kawo tarnaƙi ga zanga-zangar lumana da muke a ƙoƙarin yi a wannan lokacin, wanda suka ce idan zai yiwu mu yi taron mu a nan, mu yi lakcocinmu, sai su ɗauki jagorori daga cikinmu mu je mu miƙa takardar mu ta koke ga gwamnan jihar Kano. Daga nan tun da mu ma muna ya kamata mu bincika mu ji, tun da gashi ya ce an tanadi wasu, da ni na tafi na je na bincika. In ka bi Ahmadu Bello a lokacin ƙarfe 7 zuwa da rabi zuwa 8, za ka samu dandazon matasa, wanda ni na ɗauka ma da farko, ganin farko da na musu 'yan zanga-zanga ne. Daga baya na ga wasu abokaina a ciki, mun yi magana da su, suka ce ai taro suka zo na bikin wani mutum da ya samu mukami a gwamnatin tarayya, kuma za su yi taro a gidan sarki na nan gidan Nasarawa na nan kan State Road. To bayan mun kewaya sosai, don taron su a lokacin ya ma fi yawan, kusan ko za ka iya cewa kan kankan yake da na waɗanda suka fito zanga-zanga a wannan lokacin. Bayan mun koma an ci gaba da lakcoci a nan ƙofar Nasarawa, muka ga mun haɗu da mun kai lokacin da za mu tafi, sai muka tafi a Government House, muka hau ta gada muka tafi peacefully. Abinda zai burge ka, wallahi tallahi ko mai bulala babu a cikinmu. Kaf yadda aka yi kira ga matasa sun karɓa, sun fito cikin lumana, babu mai bulala, babu mai sanda, babu mai makami. Kuma kowane group za ka ga akwai leadership, ana tafe muna zikiri, muna tasbihi.
Muna wa Annabi salati, muna neman taimakon Allah da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lafiya ƙalau, ba zagi, ba cin mutunci, ba hararar wani. Haka muka je har Government House. Ibin zo sanda muka zo daidai gidan sarki na Nasarawa, lokacin sun yi yunkurin tare mu, amma da yake muna da yawa sosai kuma mu ba ta su muke ba, muka wuce kai tsaye gidan gwamnati inda za mu kai ƙorafinmu. To bayan mun isa gidan gwamnati, mun controlling mutane cewa su zazzauna, mutane sun gamsu sun zauna, sai waɗannan waɗanda aka yi haya aka jibge su a Ahmadu Bello tun da safe, kuma wasunsu suke a nan gidan sarki na Nasarawa, sai suka taso suka fara cire makamai, suna jefan 'yan sanda, suna jifan mu kanmu masu zanga-zanga. Daga nan dole jami'an tsaro su ɗau mataki na kare kai. A nan ne suka dinga harba barkonan tsohuwa, suna ƙoƙarin tarwatsa waɗanda suke tada wannan fitina. Daga nan kuma sai suka ɓalle wasu daga cikinsu, ko kuma da wasu ma ɓata garin ɓarayi suka shigo suka fara fasa shagunan mutane, suka fasa nan communication, suka dinga ɗiban kayan mutane suna ƙona taya. Mun yi iya ƙoƙarinmu na hana wasu daga cikinsu, amma saboda suna ɗauke da makamai haka muka haƙura. Abin da nake so in ce, waɗannan mutanen mu lafiya ƙalau muka yi zanga-zanganmu, wallahi tallahi babu mai ko bulala, bare adda ko sanda ko wuƙa ko wani makami. Amma hayar wasu aka ɗauka 'yan ta'adda suka shigo don su lalata wannan abin. Amma abin da zai bani mamaki ko yake bani mamaki shine, ya za a yi a ce hukumar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ba wa wani mutum dama ya gudanar da taro a yau, bayan notice na wajen wata guda da aka sanar da ƙasa gaba ɗaya cewar yau matasa za su fito don su nuna ƙyama da kuma tirjiya da Allah wadai da tsari na ƙuncin rayuwa da gwamnati ta jefa al'umma a ciki. Waya aka yi jami'an tsaro suka ba wannan mutumin damar ya tara wannan mutanen ya yi wannan taron kuma a yau? Me yasa ba jiya ba? Me yasa ba za a ce haƙuri sai mun gama ba? Wannan shine abin da ya faru. 'Yan zanga-zanga lafiya lau suka fito, ba niyyar sata, ba niyyar ɓarnata kayan gwamnati, ba makami, addu'a muke, zikiri muke, salati muke, lafiya ƙalau har muka je Government House. To abin da zan kira 'yan uwana matasa shine, ya kamata mu san kanmu. Bautar da mu da waɗannan mutanen suke yayi yawa. Akan 2,000 da za a baka, bayan an jahiltantar da kai, an talautar da kai, an mai da rayuwarka useless, kuma a ɗauke ka ka dinga zuwa ka lalata garinka. Sannan alhamdulillah, na ga jami'in rundunar hudda da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Kano ya yi magana cewar sun kama wasu ɓarayi ɓata gari da suka shirya wannan zanga-zangar. Lalle ya kamata a yi bincike a tabbatar da waye wancan jami'in da ya ɗauko hayar 'yan daba, zaune gari banza, ɓarayi, 'yan ta'adda suka zo suka tashi hankalin Kano, wanda kawai don su ɓata zanga-zangar lumana da mutunci da tarbiyya da muka shirya, su nuna cewar akwai wani tashin hankali a ciki. Ya kamata lallai a yi bincike, kuma duk wanda yake da hannu a cikin wannan al'amarin lallai a hukunta shi, kuma a sanarwa da al'umma waye shi, kuma a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Muna fata Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, ya tabbatar mana da tsaro, ya ba mu kwanciyar hankali. Amma duk wani azzalumi ya sani, wallahi tallahi ba a fara gwagwarmaya ba. Gwagwarmaya ba a ma fara ba. In dai azzalumi ba zai ji tsoron daina zalunci ba, ba yadda za a yi masu ƙalubalantar zalunci Su zauna su gaji su ce an daina. Siyasa ba hauka ba ce, ya kamata mu hankali, ya zama Kano ita ce farko a gabanmu, ta fi mukami da za mu samu ko muka samu ko muke da shi. Idan al'ummanmu ta lalace aka shiga tashin hankali, ba ka da inda za ka je ka riƙe wannan mukamin. Ya kamata mu zama masu hankali, matasa ba wawaye ba. Bayan mutane sun bautar da kai da jahilci da talauci, kuma suna amfani da rayuwarka wajen cimma bukatarsu. Allah ya zaunar da Kano lafiya, Allah ya sa wannan abin ya kawo sauƙi ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To idan muka yi dubi dangane da wannan tattaunawa da aka yi, zai iya ƙara tabbatar muku da abin da ake hasashe da abin da aka gano. Wannan ko shakka babu tsare-tsaren al'amura ne na miyagun mutane, musamman ma 'yan siyasa da ba sa so talaka ya sami 'yanci. Musamman ma yadda suke amfani da wasu marasa kishin ƙasa da kishin kansu da kansu, wanda ake amfani da su ake ba su abubuwan da ba zai magance musu talauci ba. Musamman ma yadda muka ga aka yi amfani da wasu daga cikin matasa, a inda suka fito suke nuna cewa ba sa tare da zanga-zanga, a yayin da aka bayyana cewa dukkaninsu an ba su naira 50,000 50,000 ne, yasa suka fito suka nuna adawarsu dangane da wannan zanga-zanga. Shin da irin wannan lamari ƙasa za ta iya samun ci gaba da gyaruwa kuwa? A wasu gefe kuma mun samu labarin su 'yan kudu sun yi abin da ya dace, ba a sami irin wannan barnar da hayaniya a kudancin Najeriya ba, a inda aka samu cewa 'yan zanga-zanga a jihar Rivers sun yi dafifi zuwa gidan gwamnati suka aika masa da wasiƙa game da halin da al'umma take ciki, a inda gwamnan ya ji daɗin wannan sako, da ƙarshe ƙoƙarin ba su kuɗi, a inda suka yi masa ihu cewa ba kuɗi suka zo nema ba, su suna neman abin da za su rayu ne cikin 'yanci. Wannan ya zama darasi ga 'yan arewa, wanda 'yan arewa ne ya kamata a ce sun ɗauki irin wannan darasin. Kamar yadda dai Obasanjo ya siffanta 'yan arewa a baya, dai har yanzu halin na bin mu kan cewa 'yan arewa kaji ne, da zaran ka watsa masa tsaba za ka kame su baki ɗaya. Wannan dai kalma da Obasanjo ya faɗa tun lokacin da yake kan mulkin Najeriya ta tabbata a kan 'yan arewa, ma'ana dai manyanmu da yaranmu da malamanmu da sauran al'ummomi, dukkaninmu kusan halinmu ɗaya ne, da ma wanda suke faɗa a ji, babu wanda in aka ba wa kuɗi ba zai iya canza ra'ayi ba. Shi yasa arewan take cikin bala'i a yau. A yayin da muke zargin 'yan fashin daji da ƙoƙarin amfani da bindigogi suna sace mutane, su ma ɗin ai kuɗi suke so, yasa suka sai da rayuwarsu domin su su ga sun rayu su su kaɗai, ba tare da la'akari da yadda sauran mutane ke rayuwa ba. To kusan abin da ya bambanta mu da 'yan fashin dajin dai, su dai suna riƙe da bindigogi ne, mu ko ba ma riƙe da bindigogi, amma kusan irin tunanin mu ɗaya ne. Ko shakka babu sai mun sauya irin waɗannan miyagun tunani, mun dawo mun san cewa duk abin da ya shafi wane ni ma ta shafe ni. Idan muka ci gaba da rayuwar idan jifa ta wuce kaina ta fada kan uban kowa, ko shakka babu ba za mu ci gaba da ganin daidai ba, kuma za mu ci gaba da ɗanɗana kuɗanmu a hannun miyagun mutane. Tuni dai an riga an gama gano mu ne, yasa ake mana azaba da talauci, saboda ita talaucin ita ce za ta yi saurin juya mutane, musamman ma lokacin da ake cikin tsanani irin wannan lokaci. Madadin mu fahimci cewa ya kamata mu ɗan ji yunwa na ɗan lokaci kaɗan, sannan mu jure duk wani wahala domin gobe mu ta yi kyau da na 'ya'yanmu. Amma kowannen mai shi idan ya riga ya samu aka sallame shi, baya tunanin abin da zai biyo gobe. Shi yasa ba ran da za mu samu sauƙi sai ran da muka so kanmu abin da muke so junanmu. Wannan dai yana ɗaya daga cikin matsalolin arewa. Allah ya sa mu dace.